أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Babu mafi zalunci daga wanda ya ƙaƙi ƙarya, ya danganta ta zuwa Allah, ya danganta masa abokin tarayya, ko kuma ya danganta da zuwa gare shi, ya ƙaryata da Alƙur'ani lokacin da ya zo masa.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Shin ba jahannama ce makomar kafirai ba? Ita ce makomar ya Ubangiji.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ma'abota tsoron Allah suka gaskata da shi, to waɗannan su ne ma'abota tsoron Allah.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke so ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa ga kawukansu da imani.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Dan Allah ya kankare musu miyagun ayyukan da suke aikatawa, ya saka musu da kyakkyawan abin da suka kasance suna aikatawa a duniya.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه؟
Shin ba Allah ne maishin bawansa ba? Shi ne maishinsa. Suna tsoratar da kai ya sallallahu alaihi wasallama da abin da yake koma bayan Ubangiji na gumaka, suna cewa wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina wato ɓata lamarin gumaka ba, za su dabaibaye hankalinsa ko kuma su kashe shi. To shine Allah yake cewa wato za a tsoratar da annabin Allah da abin da yake na shirme, abin da ba komai komai ba.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wanda Allah ya bashe shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ومن يهد الله فما له من مضل.
Duka wanda Allah ya shirya da shi ba ka samu mai fitarwa gare shi.
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Shin ba Allah ne mabuwayi cikin lamarinsa ba? Shin ba shi ne mai damkar azaba ga wanda ya sabe shi ba? Shi ne.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halitta sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟
Ce ne ku bani labari, idan Ubangiji wato ya nufi ya cutar da su, ya same su da abin da yake na cutarwa, ko kuma idan Allah ya nufi cutar da ni, ko kuma ya nufi samuna da wani abin da yake na rahama, akwai wanda yake da ikon da zai kame rahaman nan ko ya hana cutar nan a gare ni? Babu.
قل حسبي الله.
Sai dai Ubangiji ya ishe ni.
عليه يتوكل المتوكلون.
Duka masu dogaro su dogara ga Allah.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Sai ya ku mutane na, ku dogara, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku san wane ne wanda azaba mai kunyatar da shi za ta sauka a kansa, wane ne wanda azaba tabbatacciya za ta sauka a gare shi.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi mu ne muka saukan maka da Alkur'ani da gaskiya.
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Duka wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata a kansa, wanda kuma ya bata, to lallai kai ba mai tilasa ne gare su kan ba da gaskiya ba.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ne sarkin da yake karɓar rawuka lokacin da wato take kwanciya sanda za ta yi bacci, Allah sai ya karɓi ranta. Kuma wadda take ba mai baccin ba, mai kwanciyar baccin ba, ta kwanta sanda Allah ya kaddara mutuwar, to idan an kaddara mutuwa a sannan shikenan sai a zare ran, ran ba zai sake dawo zuwa gare shi ba, zai farka daga wannan bacci ba sai a lahira. Da kuma wadda ba kaddara mata mutuwa ba, don ta kwanta baccin, in ta yi baccin iya awoyin da Allah ya tsara mata, sai a dawo mata da ranta ta koma cikin rayuwa kuma.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Idan mutane biyu suka kwanta bacci, da wanda ya kwanta baccin da Allah ya kaddara cewa ba zai tashi ba, da wanda ya kwanta a baccin da aka kaddara cewa zai tashi, to shikenan Allah sai ya dawo da ran wanda aka kaddara masa ya ci gaba da rayuwar, sai ya dawo masa, sai ya tashi ya ci gaba da harkokinsa. Wanda kuma ya zama daga nan aka rubuta masa mutuwa, to shikenan ba zai tashi daga wannan bacci ba.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟
Har dai suna riƙon gumaka ba Allah ba su ne abin ceto gare su.
قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
To ce ne yanzu gumaka sa zama suna yin ceto, ko da ba sa mallakar komai, ba sa mallakar ceto ko ninta, sannan ba sa hankaltar bautar da kuke musu, sa cece ku a haka? Ba za su iya ba.
قل لله الشفاعة جميعا.
Ne ceto baki ɗayansa ya tabbata ga Allah.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Idan aka ambaci Allah shi kadai, ba ambaci gumaka ba, sai ka ga zakatan waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah suna yankwanewa, wanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira. Sannan idan aka ambaci wato gumaka, sai su dinga munna da ambaton abin da suke so.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ce ne ya Ubangiji, kai ne mahaliccin samai da ƙasai, kai ne masanin abin da yake na asirin ɓoye da wanda yake na sarari, kai kake hukunci tsakanin bayinka a cikin abin da suke sassaɓawa cikinsa.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Da dai waɗanda suke zalunci ga kawo kansu da kafirci, abin da yake doron ƙasa gaba ɗaya nasu ne, to da sun fanshi kansu daga mummunan azabar wannan rana ta alƙiyama. Sannan kuma sakamakon abin da suke aikatawa mummuna ya zama ya bayyana a gare su abin da ba sa tunaninsa.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Abin da ya zama ba su kasance suna tunaninsa ba daga Allah ya sauka a kansu na azabar Ubangiji.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا.
Mummunan sakamakon abin da suka aikata ya sauka a gare su, ya bayyana gare su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili da shi, suke raina shi, suke wasanni da shi a cikin duniya, a ran nan alkiyama kuma sai gashi ya sauka a kansu.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا.
Idan tsanani ya samu mutum, shine wato kamar takura ko rashin lafiya, sai ya dinga kiran Ubangiji. Amma idan Allah ya musanya masa da ni'ima a sakamakon wannan bakin ciki,
قال إنما أوتيته على علم.
Sai ya dinga cewa wannan ni'ima da aka bashi, an bashi ne bisa wani ilimi da yake da gare shi, wato dama ya cancanci a masa wannan abin ne, shi yasa Allah ya masa.
بل هي فتنة.
Allah ya ce bari wannan abin da yake faɗa jarraba ce a gare shi.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Wallahi waɗanda ke gaban su na al'ummatai masu ƙaryatawa sun dinga faɗa irin wannan abin da waɗannan na bayan suka dinga faɗa, amma abin da suke tsororta suke aikatawa na saɓon Allah bai wadata musu komai ba sanda azabar Allah ta zo musu.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا.
Sai sakamakon abin da suke aikatawa ya sauka a kansu, su kuma waɗanda suke aikata zalunci ga kawukansu daga waɗannan Ƙurayshawan, da sannu sakamakon mummuna zai sauka a kansu.
وما هم بمعجزين.
Su ba za su iya tsere wa Ubangiji ba.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Shin ba sani ba ne shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga bayinsa, shi ne wanda yake ƙuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan abin ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ne ya ku bayina waɗanda suke ɓarna akan kawukansu, kada ku ɗebe haso daga saukar rahamar Ubangiji a gare ku.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Wallahi Allah yana gafarta zunubai baki ɗayansu.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara, shine mai rahama ga bayinsa.
وأنيبوا.
إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Ku mai da lamarinku zuwa Allah, sannan ku tsarkake ayyukanku zuwa gare shi tun gabanin azaba ba ta zo muku ba, wadda ba za a taimake ku a hana muku ita ba.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Lalle ku bi kyakkyawan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na Alkur'ani tun gabanin azaba ba ta zo muku ba, a lokacin da ba kwa tunanin zuwanta, a halin ba kwa cikin tanadin cewa me za ku kare kanku da shi.
أو تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله.
Ko kuma kada wata rai ta dinga cewa ya hasarata a bisa abin da ta yi sakaci da shi daga janibin Ubangiji, ba ta yi ibada ta tanaji maganin wannan mummunan rana ba.
وإن كنت لمن الساخرين.
Mutum ya dinga cewa da can a duniya ya kasance daga ma'abota wasa da littafin Ubangiji.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ku ba da gaskiya da Allah tun gabanin lokaci bai zo ba wanda za ku dinga cewa da dai mutum ya dinga cewa da Allah ya shirye shi da ya kasance daga cikin shiryayyu.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ku ba da gaskiya da Allah tun gabanin rai lokaci bai yi ba wanda rai za ta dinga cewa ina ma ba san da ta ganin azaba, ta ce ina ma ta ba da gaskiya da Ubangiji, kuma sannan ta dinga cewa ina ma a maida ta duniya ta gyara aikinta, ta dawo lahira da kyakkyawan sakamako.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah sai ya ce ina, ba za mu sake mai da kai duniya ba, an baka dama ta farko ta ƙarshe kuma kai wasa da ita, ka ƙayoyina sun zo maka ka ƙaryata da su, sannan kuma ka zama daga cikin masu girman kai da ita.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
A ran alƙiyama kana ganin waɗanda suka yi ƙarya ga Allah suka danganta masa abokin tarayya, fuskokinsu suna ababen bakantawa.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Shin ba jahannama ce makoman masu yin girman kai gaban imani ba? Ita ce ya Ubangiji.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah yana tserar da waɗanda suka ji tsoronsa suka nisanci yin shirka a gare shi, yana kai su gurin tsira shine aljanna, babu wani abin da yake mummuna da zai shafe su, sannan ba za su yi bakin ciki ba.
الله خالق كل شيء.
Allah ne mahaliccin komai.
وهو على كل شيء وكيل.
Shi ne wakili kan komai da yake tabbatar da shi.
له مقاليد السماوات والأرض.
Makullan arzikin samai da ƙasai sun tabbata ga Allah.
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah na Alkur'ani, waɗannan su ne tababbu.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Sai dai yanzu wani Allah kuke umarni na na bautawa, ya ku waɗannan jahilai?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wallahi ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yi wahayi zuwa gare ka irin yadda aka yi wahayi ga waɗanda ke gaban kan annabawa, da cewa wallahi, in ji Allah, a bisa kaddarawa inda za a ce ka shirkata da Ubangiji, da dukkanin abin da yake kyakkyawa naka da Allah ya lalata shi.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Ashe Ubangiji subhanahu wataala babu wanda Allah zai wa kara akan shirka da Ubangiji. Ga abin da yake faɗa akan wanda yake mafi soyuwarsa zuwa dukkanin halittun Ubangiji, ga abin da yake faɗa a kansa cewa takadiran a ce ko da shi ne zai yi wannan, to duk abin da ya aikata Allah sai ya lalata shi. To yaya kuma wanda ba shi ba? Saboda haka babu abin tsoro wato wanda bawa ya kamata ya hakkilo tsakaninsa da Ubangiji, kada ya kuskura ya je wa da Allah da abin da ake masa shi shirka. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Amma alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana albishir, yana cewa da mu a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, yana cewa wato amma wallahi la tushrikuna ba'di, yake cewa al'ummata, ina ran muku rantsuwa da Allah, Allah ya bani amana cewa ba za ku yi shirka bayana ba. Walakin shugaba alaihi salatu wasallam ke cewa sai dai abin da nake ji muku, akhafu alaikum ad-dunya an tanafasu fiha, ina ji muku tsoron duniya, inda za ku dinga gasa akan neman duniya da gasa akan kwaɗayin duniya.
Wato gasar san duniya da kwaɗayin duniya, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah bai bashi amanar cewa al'ummarsa za a tsare su daga wannan ba. Gashi kuma muna ciki kace kace. Amma abin da ake ce masa shi shirka, to manzo Allah ya ba mu amana. Ya ce Allah ya bashi amana cewa al'ummarsa ba za su yi shirka ba. Saboda haka dukkanin masu yawan yawo da kalmar shirka suna yaɓa ta ga musulmi yan uwansu, to wannan ɓata bakin su suke yi. Shirka babu ita, babu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amintar da mu daga wannan.
آمين.
Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Masu yi kuma su daina.
آمين. بل الله فاعبدوا وكن من الشاكرين.
Bar dai ku bauta wa Allah shi kadai, sannan ku kasance daga masu godiya gare shi.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ba su girmama Allah irin yadda ya kamata su girmama shi ba. Gashi kuma ƙasa ƙasai baki ɗayansu suna cikin tabbacin mulkin Ubangiji. Haka ma dukkanin sammai ababen tattarawa ne a bisa mulkin Allah baki ɗaya a cikin ƙudurarsa ta dama.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Aka yi busa cikin ƙaho, busan nan na farko, sai dukkanin wanda ke cikin sammai da ƙasai suka mutu, sai dai abin da Allah ya toge kaɗai daga abin da ya ga dama, irin su 'yan matan aljanna da ƙananan yara da suke kaiwa suna kawowa a cikin aljanna. Wannan Allah bai kaddara musu cewa za su mutuwa ba, za su yi mutuwa ba.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Bayan busan farko, bayan kowa ya mutu, aka sake yin busa na biyu, sai gashi mu dukkanin bayi sun tashi, kowa ya tsaya ya cako cako ina sauraron umarnin da Allah zai bashi.
وأشرقت الأرض بنور ربها.
Ƙasa ta haskaka da hasken nan na Ubangijinta.
ووضع الكتاب.
Aka ajiye littafi don auna aikin bayi.
وجيء بالنبيين والشهداء ليقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Aka zo da annabawa da kuma masu yin shaida akan annabawa din, su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma aka tabbatar da hukunci da gaskiya da adalci tsakanin halittu. A halin su ba za a zalunce su da komai ba.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Aka saka wa kowace rai da abin da ta aikata, Allah ne masani da abin da bayansa suke aikatawa.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
Aka kora waɗanda suka kafirce zuwa ubangijinsu suna jama'a jama'a. Aka zo da hase da aka suka zo inda ƙofar jahannama take tana kulle, to sai aka buɗe ta. To sai masu gadin wutar suke magana da 'yan wuta, suke cewa da su.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Sai masu gadin wuta suke cewa da 'yan wuta, ko kuwa ya aka kuka sake ba ku yi aikin da zai nisanta ku gabarin wannan wuta a wannan rana ba? Shin manzannin Allah ba su zo muku ba suna karanta muku ayoyinsa na Alkur'ani da waninsa, suna gargaɗar da ku gamuwa da Allah a wannan rana taku?
قالوا بلى.
Suka ce wallahi manzanni sun zo musu.
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Suka ce sai dai kalmar nan ta azaba ce ta Allah ta tabbata akan mutane kafirai. Yayi rantsuwa da cewa wallahi sai ya cika wuta da aljannu da mutane da aljannu baki ɗaya. Saboda haka wannan ita ta faɗa kansu.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Sai a ce da su ku shiga cikin ƙofofin jahannama kuna masu dawoma cikin ta.
فبئس مثوى المتكبرين.
Tir da makoman masu yin girman kai gaban imani wutar Allah.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
A daidai sanda ake kora 'yan wuta zuwa wuta, a sannan kuma ake kora 'yan aljanna zuwa aljanna. Suna jama'a daban-daban daban, wato rukuni rukuni. In waɗannan suka shiga, sai kuma wani rukuni ya zo ya shiga, sai wani ya zo ya shiga, sai wani ya zo ya shiga, har sai yayin da suka zo suka yi dafifi a ƙofar aljannar, to shikenan sai a buɗe musu ƙofar aljannar. To sai masu gadin aljanna su dinga cewa da su, gaisuwa daga Allah ta tabbata a gare ku, kun ji daɗi, ku shiga cikin wannan aljanna kuna masu doma cikin ta, babu waɗanda za ku daga cikin ta. Allah sa mu daga cikin su.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
'Yan aljanna za su dinga cewa a wannan hali, godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya gaskata mana alƙawarinsa da ya ce zai ba mu na aljanna, gashi ya ba mu, gashi muna cikinta. Ya gada mana gidan aljanna, gashi muna zama muna sauka a cikinta duk inda muka ga dama.
وترى الملائكة حافين من حول العرش.
Madalla da wannan kyakkyawan sakamako na aljanna ga masu kyakkyawan aiki, 'yan aljanna kenan. Kana ganin mala'iku a wannan rana suna wato suna yin sahu-sahu, suna kewaye da daura da al'arshin Ubangiji, suna masu yin tasbihi, suna haɗawa da godiyarsa.
يسبحون بحمد ربهم.
Suna tasbihi, suna haɗawa da godiyar Ubangijinsu, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, suna kewaye al'arshi, suna tasbihi ga Ubangiji a wannan rana.
وقضي بينهم بالحق.
A ran nan aka yi hukunci tsakanin halittu da gaskiya.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da wannan littafi na Alƙur'ani ya tabbata daga Allah mabuwayi masani da halittarsa.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Mai gafarta zunuban bayinsa muminai, mai karɓan tuba, mai tsananin hukuma ga wanda ya cancance ta, ma'abocin alkhairi ga bayinsa.
لا إله إلا هو.
Babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai.
إليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Babu wanda yake jayayya a cikin ayoyin nan na Allah na Alƙur'ani sai dai kafirai. Kada wadaƙarsu ta baka mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, lallai jahannama ce makomansu.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم.
Gabaninsu mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu, sannan tsare kuma wato irin su Adawa, su Samudawa, su ma dai sun karyata annabawansu a gabaninsu.
وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه.
Kuma kowace al'umma ta yi yunƙurin kama annabinsu don su kama shi su kashe shi.
وجادلوا بالباطل ليدحضوا بالحق فأخذتهم.
Sun dinga jayayya da abin da yake na ƙarya, suna danganta wa Allah abokin tarayya don su lalata gaskiya da wannan ƙaryar tasu. Allah ya ce sai na kama su da azabata.
فكيف كان عقاب؟
Ku duba ku gani ya uƙuba ta ta kasance a gare su.
وكذلك حقت كلمات ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Haka nan kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata akan kafirai da cewa lallai su ne 'yan wuta.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Waɗanda suke ɗauke da al'arshin nan na Ubangiji da abin da ke daura da shi suna tasbihi, suna masu haɗawa da godiyar Ubangijinka, suna ba da gaskiya da Allah, suna neman gafara ga waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Suna cewa ya Ubangijinmu, rahamarka ta wadaci komai, iliminka ya wadaci komai. Allah ka yi gafara ga bayinka waɗanda ya zama sun tuba zuwa gare ka, sun bi tafarkin addininka na Musulunci.
وقهم عذاب الجحيم.
Suna cewa Allah ya kiyashe su azabar wutar jahimu.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Mala'iku suna cewa ya Ubangijinmu, ka shigar da muminai aljannatai, aljannar zama wadda kai alkawari gare ta ga dukkanin wanda ya kyautata aikinsa daga cikin bayinka, da su da iyayensu da zuriyoyin nan nasu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Wallahi Allah kai ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinka ga halittarka.
وقهم السيئات.
Allah ka kiyashe su azaban nan na mummunar azaba daga gare ka.
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Wallahi Ubangiji, wanda ka kiyashe shi daga azabar miyagu a wannan rana, wallahi ka yi rahama a gare shi.
وذلك هو الفوز العظيم.
Lalle wannan shine rabo mai girma.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Lalle waɗanda suka kafirce ana kiransu daga nahiyar nan na mala'iku, ana cewa da su wallahi ƙiyayyar da Allah yake muku ku kafirai ta fi ƙiyayyar da kuke kawo kanku. Kuma lokacin da ake kiranku a duniya ana cewa ku zo ku imani da Allah, amma kuke kafircewa da Ubangiji.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Suka dinga cewa Ubangijinsu ne ya raya su so biyu, ya kashe su so biyu. Saboda haka a yau suna shaida masa cewa sun yi furuci da zunubansu. Shin ba za a ba su wata hanyar da za su fita daga zunuban nan ba, daga wannan mafita da suke ciki na bala'in jahannama ba?
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Allah sai ya ce da su, ai wannan azaba da kuka samu kanku a cikinta a yau ta same ku ne domin idan aka kirawo Allah shi kadai sai ku kafirce da kaɗaita shi.
وإن يشرك به تؤمنوا.
Amma da kun ji ana shirka da Allah sai ku ba da gaskiya da haka.
فالحكم لله العلي الكبير.
A yau hukunci da tabbatar da azaba gare ku ya tabbata ga Allah maɗaukaki mai rinjaye a kanku.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا.
Shi ne Allah da yake nuna muku ayoyinsa masu nuna ikon nan nasa, sannan yake saukar muku da ruwa daga sama.
وما يتذكر إلا من ينيب.
Babu wanda ke wa'azantuwa sai wanda yake mai da lamarinsa zuwa Allah.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Lalle ku kirawo Ubangiji kuna tsarkake kira zuwa gare shi, ko da kafirai sun ƙi haka da gare ku.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Allah ne mai ɗauka darajoji mahaliccin al'arshi.
يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yana jefo lamarinsa ga wanda ya so daga cikin bayinsa dan ya gargaɗar da shi a ranar tsoranan nan ta gamuwa da Ubangiji.
يوم هم بارزون.
A ran da su halittu gaba ɗayansu suke fitowa suna bayyana gaban Ubangijinsu.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Babu wani abu daga aikinsu da yake ɓuya gaban ilimin Ubangiji.
لمن الملك اليوم.
A ran nan Allah zai tambaya bayan ya tara halittunsa baki ɗaya, dukkanin waɗanda suka yi wa Allah da'awa ta wato reni ga Ubangiji saboda jin zaƙin abin da Allah ya ba su na mulki, kuma suka dinga amfani da shi akan takadaranci ga Allah, irin su Fir'aunu, irin su Namuruzu, irin su Hamani da irin su waɗannan jabbiran. To su Allah zai wannan ƙalubalen a wannan rana. Shi ne ake cewa a cikin Alƙur'ani, wannan ce ayar da Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake gwada wato kambun ikonsa da tumbatsarsa a cikin Alƙur'ani. Ya tara dukkanin halittun baki ɗaya, da masu biyayyar da waɗanda ba su biyayyar ba, da wanda suke masa gani-gani. To a ran nan duk ya mai da kowa ya zama gawa. To sai ya tambaya ce, to yau wane ne wanda yake da'awar cewa yana da wani mulki daga cikinku? Zai wannan tambaya, wato shiru, babu amsa. Bayan wani lokaci ya sake yin tambaya, ya kuma cewa limanil mulkul yawma, yau ina wani wanda yake da'awar ina da wani abu na mulki? Shi ma babu amsa. To sai ya yi wannan tambaye-tambaye har kimanin su uku, babu wanda ya ba shi amsa. Sai kuma da kansa sai ya ba kansa amsa, sai ce lillahi alwahidil qahhari. Yau mulki na Allah ne maɗayanci mai rinjaye shi kaɗai. Ta irin wannan ma'ana ne Sayyidina wato Umar ɗan Abdulaziz, sarkin nan mai adalci, jikan Sayyidina Abubakar, jikan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya, yake cewa nafsin lati tamlikul ashiya'a al-ashbah zahibatun, fa kaifa asi ala shay'in idza dhahaba. Raina ma wadda take mallakar komai, take mallakar komai, tafiya za ta yi. Saboda haka dan me zan yi baƙin ciki kan wani abu idan na rasa shi? Ai ba wani abin da yake kamar ran nawa, to shi ma tafiya zai yi. Saboda haka me zai dame ni kuma idan na rasa wani abu a filin duniyar nan? Kuma a bisa wannan ma'ana mai faɗa yake faɗa, wanda ana danganta wannan ga Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, wanda yake cewa a wannan hali da Allah Subhanahu Wata'ala yake wa kansa wannan kirari, to akwai ma'anoni da suke fitowa wanda za su iya shigowa cikin ƙarƙashin wannan ayar, inda za ka ji kamar tambaya Allah Subhanahu Wata'ala yake yi, yana cewa ainal muluku wa abna'ul muluki wa man kanu idhan nasu qamu haibatan jalasu khuddul malabisa lamma ulbisu hulalan min at-turabi Ala ajsadihim wa kusu. Zai dinga cewa ainul muluku, ina sarakunan duniya suke? Wa abna'ul muluki, ina 'ya'yan sarakunan duniya suke? Wa man kanu idan nasu qamu haibatan jalasu, waɗanda suke in suka doso guri kowa yana zaune, kowa sai ya miƙe sannan su zauna, sannan kowa ya zauna. To dukkaninsu yau huɗu huɗul, wato dukkaninsu gaba ɗaya yake faɗa cewa huɗul malabisa, an zare musu kayayyaki. Ala ajsadihim, an cire kayayyakin da suke cikin jikunansu, uku su, sannan an tufatar da su hulala mina turabi, kayan ado amma na turbaya. Tamhu mahasinuhum, dukkanin wasu abubuwa da suke na kyawun ayyukansu da suka yi a duniya da sun shafi, an manta da su. Wadudu ya akuluhum, tsutsotsi sun cinye namansu. Wadhullu ya gasha wujuhan ɗalama ta jaba, ƙasƙanci ya lullaɓe fuskokin da sau da yawa ma ɓuya suke. Ka zo sau 100 kana so gansu, ba ka da damar da za ka gansu saboda jin mulki da jin izza. Sai an nemi lokaci, sai ka nemi dama, sai kai kaza, sai kai kaza, sai ka cike fom, sai an zo gurin da ma sai an caje ka, sai an cajin mota ka, sai an yi waye. Suna can, amma yau suna nan tsutsa ta cinye namansu. Man garrahul umru, dukkanin wanda shekaru suka rinjaye shi, qad tashat maqasiduhu, dukkanin manufofinsa sun taɓe, sun ɓace. Wa man yushammir, wanda ku ya zage dantsan sai aiki saboda Allah, fa sayujza bima hasaba, za a saka masa da abin da ke kyawun zato tsakaninsa da Ubangiji. A wannan rana babu abin da zai amfani sai al'amalu salihu, sai aiki managarci, an bi Allah, an irin masa irin yadda yake buƙata. To masu wannan halin, masu wannan tanadin, a ran nan su ne suke da yadda za su yi a wannan rana, su ne za su yi wa Allah shugaba abin da suke so, shi Allah zai musu. Amma dukkanin waninsu to ya zama tsutsa, ya zama ƙasa a gaban Ubangiji a wannan rana. Allah ka gafarta mana.
لله الواحد القهار.
Shi ne zai biyo kansa, an tabbata ga Allah maɗayanci mai rinjaye shi kaɗai.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
A yau ne ake saka wa kowace rai da abin da ta aikata, babu zalunci a wannan rana.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gargaɗar da su a ranar alƙiyama, wato ran da take ranar mai gabatowa zuwa bayi, lokacin da zukata suke haɗiye fushi saboda halin da suka samu kansu a cikinsa.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
A ran nan azzalumai ba su da wani masoyi ko kuma wani maceci da za a yi biyayya ga neman cetonsa.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah yana sane da abin da yake wato na ɓoyayyen abin da aiki, abin da ido yake satar duba zuwa gare shi, abin da ido saci duba ya kalla, to Allah yana kallon wannan abin da ya saci satar duba ɗin nan da ya ba, Allah yana kallon sa. Sannan abin da zukata suke ɓoyewa da kirazansu, Allah yana kallon sa kamar da kake kallon abin da ke tafin hannunka.
والله يقضي بالحق.
Allah yana hukunci da gaskiya tsakanin bayinsa.
والذين تدعون من دونه لا يقضون بشيء.
Su waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa iya hukunci da komai.
إن الله هو السميع البصير.
Wallahi Allah ne mai ji ga maganganunku, shine masani da halayenku.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم.
Me yasa ba su tafiya ba a bayan ƙasa su duba su ga ya ƙarshen waɗanda ke gaban su ya kasance?
كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun kasance mafiya tsananin ƙarfi daga gare su, sannan mafiya iya noma ƙasa da inganta ta kafin su, amma kuma Allah ya halakar da su saboda zunubansu.
وما كان لهم من الله من واق.
Bai kasance suna da wani mai kiyayewa daga azaba Allah a gare su ba a lokacin da azaba ta zo musu.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله.
Wannan ya same su saboda sun kasance manzanninsu suna zuwa musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka kafirce, don haka sai Allah ya kama su da zunubin nan nasu.
إنه قوي شديد العقاب.
Wallahi Allah mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Lallai mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu guda tara da hujjojinmu bayyanannu.
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Zuwa Fir'aunu da Hamana wazirinsa da Ƙaruna, sai suka dinga cewa Annabi Musa matsafi ne kuma mara gaskiya.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم.
Lokacin da ya je musu da gaskiya, sai suka dinga cewa ku dinga kashe 'ya'yansu mazaje da aka haifa, sannan ku bar matayen.
وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Kuma kaidin kafirai bai kasance musu a cikin taɓewa. Duk wannan kashe-kashen, wannan kaidi da ya dinga yana karkashe abin da zai kashe, ya kashe maza ya bar mata, Allah sai ya taɓa da wannan kaidin nasa. A cikin wanda yake kashewan, Allah sai ya kawo kuma wanda zai kashe shi ya zama shi kuma shi ne ya rene shi a cikin gidansa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Fir'auni ya ce a ƙyale shi ya kashe Annabi Musa, saboda wato yana in ya tashi kashe shi kuma wai Annabi Musa ya kira ubangijin nasa, saboda shi yana jin tsoron in ya bar Annabi Musa to zai musanya musu addinin su wanda suke na bautar Fir'aunin da ake yi, sannan zai bayyana ɓanna a bayan ƙasa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Annabi Musa ya ce, hakika ni ina neman tsari da Ubangiji na Ubangijinku daga dukkanin mai girman kan da baya ba da gaskiya da ranar sakamako.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم.
To sai wani mutum mai ba da gaskiya da Allah daga cikin dangin Fir'aunu, ana kiransa wato Hizkilu, an ce dan ammansa ne, yana ɓoye imaninsa, ya ba da gaskiya da Allah amma kuma bai bayyana yadda su mutanen Fir'aunu za su gane cewa ya ba da gaskiya da Annabi Musa ba. Sai yake cewa yanzu kuwa kashe mutum da yake cewa Allah ne ubangijinsa, kuma ya zo muku da hujjoji bayyanannu da suke tabbatar muku da gaskiyarsa, kuma sai ku kashe shi.
وإن يك كاذبا فعليه كذبه.
Suka ce to ai shi Hizkilu yake cewa in ma ƙarya yake a wannan abin da ya faɗa, ai sakamakon ƙarya nan tasa ya tabbata a kansa.
وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
In kuma ya kasance mai gaskiya ne, to fa shashin abin da yake muku alƙawari da shi na azaba sai ya shafe ku.
إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wallahi Allah baya shirye da wanda ya kasance matsafi mai shirka, sannan mai ƙagen ƙarya ya dinga wa Allah.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض.
Hizkilu yake cewa da su, ya ku mutane na, ku sani a yau dai mulki ya tabbata a gare ku a bayyane a doron ƙasar Misra.
فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا.
Amma wane da zai taimake mu ya hana mana azabar Allah in ta zo mana, in kun kashe wannan annabin Allah ɗin?
قال فرعون ما أريكم إلا ما أري وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Fir'aun ya ce shi fa ba shawara yake da kowa ba, ba neman shawara wani yake ba, kawai baya gane musu komai sai abin da shi ya gani shine kawai a kashe Annabi Musa. Kuma wai baya shirye su zuwa wata hanya sai hanyar da yake gani ita ce ta daidai, shine a kashe Annabi Musa da Annabi Haruna.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wannan da ya ba da gaskiya da Allah shi dai Hizkilu ya ce, ya ku mutane na, ni fa ina jiye muku tsoron abin da ya samu mutanen Ahzabu wanda suka taɓa annabinsu, Allah ya halakar da su.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da wanda suke bayan su, an aiko musu annabawa amma suka ji ba da gaskiya da su, a sakamakon wannan fa Allah halakar da su yayi. To kuma mutanen Fir'aun ina ji muku tsoron kada kin ba da gaskiya da Annabi Musa ya jawo muku Allah ya share ku.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Allah baya nufin zalunci ga bayansa.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ku mutane na, in ji Hizkilu, ce ni na tsoratar muku ranar da kira yake yawaita, ran da 'yan wuta suke kiran 'yan aljanna, 'yan aljanna suke yawaita kiran 'yan wuta.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
A ran da za ku ba da baya kuna masu juyawa zuwa wuta, Ba ku da mai kiyayewa gare ku daga azabar Allah.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ɓad da shi, ba ka samun mai shiryawa gare shi.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Yace kuma ku sani fa, Annabi Yusuf ya zo muku da hujjoji bayyanannu, ba ku gushe ba kuna cikin kokonto daga abin da ya zo muku. Shi wannan Annabi Yusuf din alayhi salatu wassalam, an ce shi ne dai Annabi Yusuf wannan dan Annabi Yaqubu. A magana cewa ya yi tsawon rai har ya kai kimanin shekara 120, wato ya samu tsawon zamani har ya zama wato ya tadda su mutanen Fir'aunu din. A wata magana kuma aka ce a'a, wani Yusuf ne daban, Yusuf ne dan Annabi Ibrahimu, dan Annabi Yusuf, dan Annabi Yaqub, wato jika ne ga wancan Annabi Yusuf din na farko. To wannan za ta fi inganci. To ya zo muku, ya kira ku zuwa Allah, ku ba da gaskiya da shi ba, ba ku zama gushe kuna cikin kokonto ba har sai da ku bari ma har sai da ya mutu ya koma zuwa Allah, sannan zama kun zo kuna cin dan yatsa. To abin da nake ji muku kenan, kuna cewa kuma Allah bai aiko kowa ba.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Sai bayan ya koma zuwa Allah kuka dinga cewa Allah bai aiko wani manzo zuwa gare ku ba.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Irin haka ne Allah ke sakawa dukkanin yake batar da dukkanin wanda ya kasance mai girman kai, sannan mai kokonto a cikin imaninsa.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا.
Waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin nan na Ubangiji ba da hujja ba da ta zo musu, lalle wannan abin da suke yi ya girmama abin ƙi gurin Ubangiji da kuma gurin waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ma suna ƙin wannan abin da suke yi.
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Hakanan Allah ke ɗaurewa cikin dukkanin zuciyar mai girman kai, sannan wanda yake wato mai fankama da abin da Ubangiji ya bashi.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Fir'aun ya ce ya Hamana wazirinsa, ya ba shi umarni ya gina masa wani soron bene dogo, don wataƙila zai dinga hawa zuwa sababai zuwa sama don ya tsinkaye zuwa mahalicin Annabi Musa, wai yana so ya yaƙi da shi.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Wai yana so ya tsinkaye zuwa tafarkai na sama, wai don ya tsinkaye zuwa mahalicin Annabi Musa, domin shi yana zaton Annabi Musa ba mai gaskiya ba ne.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله.
Haka nan a ƙawata wa Fir'aunu mummunan aikin nan nasa.
وصد عن السبيل.
Ya dinga tare mutane ga barin tafarkin gaskiya.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Kaidin Fir'aunu bai kasance ba sai cikin tabarwa.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wanda ya ba da gaskiya da Allah ya ce, ya ku mutane na, ku bi ni, zan shirye ku zuwa tafarkin.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع.
Ya ce, ya ku mutane na, wallahi dai wannan rayuwa ba ta kasance ba sai ta duniya ce, dan amfani ne kankani wanda kuma ba daɗewa zai kau gabaranku.
وإن الآخرة هي دار القرير.
Kuma ku sani gidan lahira shine gidan tabbata.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Wanda ya aikata mummuna ba za a saka masa ba sai da misalinsa.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Sannan waɗanda suka aikata aiki kyakkyawa, namiji ne ko mace, to waɗannan ne ake shigar da su aljanna, ake arzuta su a cikinta ba da hisabi ba.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Ya ku mutane na, me yasa ina kiran ku zuwa abin da yake na tsira, samun rahamar Ubangiji, ko kuma kuna kira na zuwa abin da zai kai zuwa shiga wuta?
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم.
Yace kuna kira na zuwa in bautawa abin da wato wanda yake na shirka da Allah, kuma in tara bauta da abin da ban haɗa ilimi da shi ba.
وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Kuma gashi ina kiran ku zuwa Allah mabuwayi wanda yake mai gafara ga bayansa muminai in sun tuba zuwa gare shi.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة.
Yace tabbas lalle abin da kuke kira na zuwa gare shi na bautan nan tasa ba shi da wani amfani a duniya ko a cikin lahira.
وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Lalle makoman mu ta tabbata zuwa Ubangiji, lalle musulmai su ne kafirai, Sun tabbata su ne 'yan wuta.
فستذكرون ما أقول لكم.
Ya ce da su, da sannu za ku tuna abin da nake gaya muku na gaskiya a duniya in ba ku yi aiki da shi ba.
وأفوض أمري إلى الله.
Ina miƙa lamarina zuwa Ubangiji.
إن الله بصير بالعباد.
Wallahi Allah mai gani ne da halin zukatan bayinsa.
فوقيه الله سيئات ما مكروا.
Allah sai ya kiyashe shi mummunan abin da suke aikatawa na makircin kisa zuwa gare shi.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Sai ga mummunan azaba ta sauka akan mutanen Fir'auna, shine nutsewa a cikin ruwa.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Bayan sun nutse cikin ruwa, to daga ruwan nan sai aka zarce da su a cikin wutar jahannama, wadda ake ƙona su, ake bijirar musu da ita a dukkanin safiya da yammaci.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
A ran da alƙiyama take tsayawa, a ran nan za a dinga cewa ku shigar da fir'aunawa cikin mummunar azabar nan ta Allah.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
A lokacin da suke jayayya a cikin 'yan wutan nan, to a ran nan ne za ka dinga jin raunana waɗanda suke biyayya ga shugabanninsu a kafirci, za su dinga cewa lallai su sun kasance masu biyayya a gare su a duniya, to shin a yau ba za su taimaka musu su ije musu wani abu na azabar da ake musu a cikin lahira ba?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
To sai waɗanda suke girman kai wanda aka yi biyayya gare su a kafircin su dinga cewa da 'yan uwansu wanda suke musu biyayya a cikin kafircin, su dinga cewa ai da su da su yau duk gasu a cikin wutar gaba ɗaya.
إن الله قد حكم بين العباد.
Kuma lallai Allah ya riga ya hukunci tsakanin bayinsa, ya shigar da muminai aljanna, ya shigar da kafirai wuta.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Sai kuma waɗanda suke cikin wutan nan suka dinga cewa da wato mala'ikun da suke gadin wuta, wai su taimaka su roƙa musu Ubangiji ya ɗan sauwaƙe musu daga azabar wutan nan ko da ta yini ɗaya ce.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Sai mala'ikun nan su dinga cewa da su, ai manzanni sun zo muku, sun kasance suna zo muku da abin da yake na gaskiya, suna kiran ku zuwa ba da gaskiya da Allah. Suka ce i, manzanni sun zo musu.
قالوا فادعوا.
Sai suka to shikenan, ku ku kirawo a sauƙe muku azabar da kawo kanku.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce kuma addu'a kafirai ba ta kasancewa cikin komai sai cikin taɓewa.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Allah ya ce wallahi shine zai dinga ta ike shi yake taimakon manzanninsa da waɗanda suka ba da gaskiya da shi a cikin rayuwar duniya.
ويوم يقوم الأشهاد.
Kuma nan da shaidu suke tsayawa shine ranar alkiyama.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم.
Wanda a wannan rana ce wadda azzalimai hanzarinsu ba zai amfana musu komai ba.
ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata gare su a rannan, mummunan makoma ta tabbata gare su a lahira.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Wallahi mun baiwa annabi Musa shiriyarsa, shine Attaura, sannan mun gada banu Isra'ila bayansa, bayan annabi Musa mun gada musu mulkin ƙasar Misra, sannan mun ba su Attaura din, mun sanya ta shiriya, wato limanci ta alkhairi zuwa gare su da kuma wa'azi ga mabautan kula daga cikin su.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri, lalle taimakon da Allah ya maka alƙawari tabbatacce ne, ka nemi gafarar Ubangiji wato ga al'umman nan taka. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara Allah ga al'ummarka, ka nema wa al'ummarka gafara. To idan kuma wanda zai ce wato in an ce ma an danganta wannan neman gafara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ma'anarsa wato shi ya ce yana neman gafarar Ubangiji din ba dan yana da wani zunubi wanda zai nemi gafara daga gare shi din ba. A ya ce yana neman gafara ga abin da yake nasa dan mu mu ji al'ummarsa mu kwaikwaya, mu mu ce to ai tun da shugabanmu wanda Allah subhanahu wataala ya gafarta masa abin da ya gabata da wanda ya jinkirta, amma tare da haka gashi yana cewa kullum sai ya istighfari 100 ko kuma 70. To ashe kenan mu yafi cancanta ne zama kullum muna istighfari din, tunda idan wankakke wanda Allah ya wanke shi ya zama kullum yana yi, shi da bai da laifin, to ya mu ko da muke kwana mu tashi a cikin laifin. Saboda haka wannan Wastaghfir li dhanbika nan abin da Allah yake nufi da ta, wato ka nemi gafara ga zanuban al'ummarka, saboda shi bai taɓa saba wa Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين
Duk inda mai wato bin diddigi da kwakule-kwakule ya kai, in ka ce da shi wato ya kawo maka menene laifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwaya ɗaya a cikin rayuwarsa, to wannan kamar misalin ka ce da mutum ya kawo maka jaki mai ƙaho ne. Eh, in wancan zai iya, to wannan ma zai iya. In akwai wanda zai gwada, to ya gwada magani. Eh, so ɗaya a ce yau ga wani abin da manzon Allah ya yi kuskure a cikinsa, to kawo magani. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaya wanda yake stiyarinsa ina hannun Ubangiji, juya shi Allah yake dama da hagu, duk yadda Allah yake so, yadda jalla yadda yake, yadda Allah yake so haka yake, ta yana zai kuskura? Sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتيهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه.
Lalle waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin nan na Alkur'ani ba da hujja ba da ta zo musu, babu abin da ke cikin zukatansu sai dai girman kai, sannan kuma su ba za su iya kaiwa burin abin da suke nema ba. Saboda haka ya sallallahu alaihi wasallama, ka nemi tsari daga Allah daga sharrinsu, zai maka maganinsu.
فاستعذ بالله.
Ka nemi tsari daga Ubangiji bisa sharrinsu.
إنه هو السميع البصير.
Wallahi Allah shine mai jin abin da ake faɗa, mai gani da abin da ake aikatawa.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Wallahi halittar sammai da ƙasai shi ya fi girma daga halittar mutane a bisa al'ada.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai wasu mutane ba sa iya sanin haka.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa halittar sammai da ƙasai shi ya fi girma daga halittar mutane. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana, yana nunawa wanda suke ganin kamar mutum bayan ya mutu kuma a tashe shi wani abu ne mai wahala a gurin Ubangiji. To shi ne ke cewa ai halittar sammai da ƙasai ta fi nauyi a al'ada daga halittar mutane. Amma shi ne muka ce adatan, a al'ada ne. Amma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da halittar sammai da ƙasai da halittar mutum duk abu ne guda ɗaya. Saboda me? Saboda samman nan da ƙasan nan baki ɗayansu in yi tasamma samar da su ɗin, to irin yadda in zai ce da mutum ya tashi ko zai samar da mutum, zai amfani da kalmar kun, haka zai amfani da kalmar kun a wajen samar da sammai da ƙasai. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin abin da yake, ba za a ce ga wani abu mai wahala ga wanda ya fi wani wahala a gun Allah ba. Da mai wahala da mai sauƙin wahala da mai wahala babba a gurinmu ne mu bani Adam, amma gurin Allah duk babu wannan. Samman nan da ake ganin su masu wanda har yanzu ba ma wanda ya san haƙiƙanin yadda suke sai Ubangiji ɗin. To da samar da su, da samar da mutum, da samar da ƙudan, da samar da ko menene, duk Allah yana yin su ne da kan lafazin kun fa yakun. Amma mu ne a gurinmu za mu ga sai a ce abu kaza yana da wahala, abu kaza ya fi kaza, abu kaza ya fi kaza. Shi ko a gurin Allah duk ɗaya ne, ba wani abin da za a ce ya fi wani wahala a gurin Ubangiji. Duk kun fa yakun shi take samar da komai da kowa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, kafiri kenan da mumini.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
Haka nan waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa da wanda yake mai munanawa ba za su yi daidai ba, muminai kenan da kuma kafirai.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai suke wa'azantuwa.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
Wallahi alƙiyama mai zuwa ce, babu shakka cikin zuwanta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai mafi yawan mutane ba sa ba da gaskiya da wannan.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Ubangiji ku ya ce ku kirawo ni zan amsa muku.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wallahi masu yin girman kai ga barin bautar Allah Za su shiga jahannama suna wulaƙantattu.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Allah ne sarkin da ya halitta muku dare don ku dinga samun nutsuwa cikinsa, ya halitta muku wuni don ku dinga samun gani kuna neman rayuwarku a ciki.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ma'abocin fifiko ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Allah.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء.
Mahalicin waɗannan abubuwan da aka ambata a baya dukkaninsu, Allah ne mahalicin komai, shi ne mahalicin ku baki ɗayanku.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai shi kaɗai.
فأنى توفكون؟
Me yasa ake kawar da ku gabarin imani da Allah?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Irin haka ne ake kawar da waɗanda suke musu ga ayoyin Allah, ba sa iya gaskatawa da su.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء.
Allah ne sarkin da ya sanya ƙasa matabbaciya gare ku, ya sanya sama kamar gini rufi a gare ku.
وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Ya suranta ku, ya kyautata surorinku, ya arzuta ku daga daɗaɗa na abinci da abin sha.
ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Mai muku wannan shine Allah Ubangiji, Allah wato mallakin talikai baki ɗaya, ya girmama.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Shine rayayyen sarki wanda babu wani Allah sai shi kadai, ku kirawo shi kuna tsarkake bauta gare shi.
الحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي.
Ce ne hakika ni an hane ni an bautawa abin da kuke bautawa ba Allah ba lokacin da hujjoji bayyanannu suka zo min bisa kaɗaituwar Ubangiji.
وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Suka zo min daga Ubangiji na, kuma an umarce ni in miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Ne sarkin da ya halicce ku, ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan kuma ku zuriyarsa sai ya fitar da ku daga cikin ruwan maniyyi, sannan kuma ya halicci maniyin nan ya mai da shi gudan jini, daga nan ta koma ta zama tsoka, sannan ya fitar da ku kuna ƙananan yara, kuna masu cikakkiyar halitta daga cikin nan na mahaifan nan naku, don ku kai cika ƙarfinku.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Ku kai cika ƙarfinku, sannan ku zama tsofaffi. Kuma daga cikinku akwai waɗanda ya zama suna mutuwa tun gabanin ba su kai cikar ajalinsu ba, wato ba su kai cikar ƙarfi na shekarun nan nasu ba, da kuma waɗanda yake bari har su kai ajalin nan nasu.
هو الذي يحيي ويميت.
Shi ne sarkin da yake kashewa yake rayawa.
فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya yi nufin hukunta lamari sai ya ce da abin nan samu, kawai sai a ga abin ya samu.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Ka duba zuwa waɗanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah na Alƙur'ani cewa ya ake kawar da su gabarin imani da su.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا.
Su ne masu ƙaryatawa da Alƙur'ani da abin da muka aiko manzanninmu da shi zuwa gare su kafin zuwan Alƙur'anin.
فسوف يعلمون.
Sun za su gane cewa me ya sakamakon ƙaryatawar tasu.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل.
Lokacin da ake saka wato ƙuƙumai a cikin wuyakinsu da kuma maruruwa da ake ɗaure su da su.
يسحبون.
Ana jan su giriri a cikin wutar jahannama.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Ana jawo su giriri a cikin jahannama, sannan kuma a sake zarcewa da su cikin wutar jahannama.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله.
Ana tambaye su ina abin da kuke shirkantawa da shi ba Ubangiji ba.
قالوا ضلوا عنا.
Ana sai su ce wannan sun kawo gabaransu.
بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
Su dinga cewa ba su gushe suna ambaton suna bauta wani abu ba Ubangiji ba.
كذلك يضل الله الكافرين.
Irin haka ne Allah yake batar da kafirai.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق بما كنتم تمرحون.
Za a dinga cewa da su wannan ya same ku dan abin da kuke farin ciki da shi a cikin doron ƙasa ba da haƙƙi ba, sannan kuma da abin da kuke yin galla da shi, shine wato yin farin ciki da annashuwa a cikin abin da yake na sabon Ubangiji. Shine marahu, shi ake ce masa galla da Hausa.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Za a ce da su ku shiga cikin ƙofofin jahannama kuna masu dawoma cikin su.
فبئس مثوى المتكبرين.
Da makoman ma'abota girman kai ga Ubangiji.
فاصبر إن وعد الله حق.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai juriya kan karyatawar da suke maka, lalle alƙawarin da Allah ya maka na taimako ka akan su gaskiya ne.
فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
In mun ga dama sai mu nuna maka wani abu daga abin da muke musu alƙawari na azaba, sai ka ga mun halakar da su. In mun ga dama kuma sai mu jinkirta musu, ya zama kai ka tafi ka bar su, ya zama duk abin da muka shirya za mu musu ne sai an musu, ko kana gani ko baka gani sai mun yi musu.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi mun aiko manzanni kafin kai. Daga cikin manzannin nan akwai wanda mun baka labarin su, akwai wanda mun baka labarin su ba, baka ma san su ba, suna da yawan gaske.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai yi ga wani manzo ya zo da aya ba sai da izinin Ubangiji.
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Idan lamarin Allah ya zo, to za a yi musu hukunci da gaskiya, wanda a nan ne maɓannata suke taɓewa.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Allah ne sarkin da ya halitta muku dabbobi don ku dinga hawa daga gare su, sannan kuna ci daga naman nan nasu.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Kuna da kuma amfani daban-daban da kuke samu daga cikin waɗannan dabbobi, kamar amfani da nonansu da 'ya'yansu da gashinsu wanda yake mai laushi da gashinsu wanda yake mai kauri, don wato su dinga kaiwa irin bukace-bukacen naku, suna biya muku buƙata, suna kai muku inda kuke so.
ويريكم
Da ke cikin kirazanku.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Ina ɗora muku, kuna ɗora wato kayan nan naku, kuna ɗora su akan dabbobi, sannan kuna ɗora su a cikin jiragen ruwa.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Kuma wato kuna ɗora su, wato kuna ɗorawa akan dabbobi, sannan kuna ɗora akan jiragen ruwa wanda suke ɗauka jiragen nan suna kai muku zuwa bukace-bukacen nan naku. To wanne ne daga ayoyin Allah kuke musu su ya ku waɗanda suke masu ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku duba ku gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin ku ya kasance na daga masu ƙaryata annabawa.
كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض.
Sun kasance mafiya tsananin ƙarfi daga gare ku, sannan sun kasance mafiya noma ƙasa da raya ta fiye da ku.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Amma abin da suke tsoruwar tare tara dukiya da ƙarfin nan da suke fama da shi bai wadatar da su komai, wato ya hana musu azabar Allah ba sanda ta zo musu.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم.
Lokacin da manzannin suka zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka dinga munna da abin da ke gare su na kafirci.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Sannan abin da suke izgili da shi ya sauka a kansu na azabar Ubangiji.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Lokacin da suka ga abin da yake na tsananin azabar mu, to sai suka ce sun ba da gaskiya da Allah shi kadai, sannan sun kafirce da abin da suke shirkantawa da shi.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
Amma sai ya zama imanin nasu bai musu amfani ba sanda ya zama sun jinkirta sai da suka ga azabar mu tukunna. Saboda haka imani Allah baya karɓe su lokacin da aka ba da gaskiya da Allah sai da aka ga azaba tukunna.
سنة الله التي قد خلت في عباده.
Wannan ce al'adar Allah da ta gabata a cikin bayansa, cewa duk bawan da aka aiko masa manzo ya ba da gaskiya da annabin, sai bayan da ya fara ganin azaba ta sauka tukunna, to sannan Allah ba zai karɓi imanin nasa ba.
وخسر هنالك الكافرون.
A nan ne kafirai suke tabewa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Allahu a'lamu muradihi bi zalika.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Saukar da Alqur'ani ya tabbata daga Allah mai rahama mai jin kan bayinsa.
كتاب فصلت آياته.
Alqur'ani littafi ne da aka rarrabe ayoyinsa.
قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Alqur'ani ne shi balarabe da muka baka shi ga mutane masu hankaltar ma'anoninsa.
بشيرا ونذيرا.
Albishir ne ga wanda ya ba da gaskiya, mai gargaɗin mai kafirci ne da wutar Ubangiji.
فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Yawancin suka bujire ga barin imani, Yawancinsu ba sa jin wa'azi jin karɓa.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب.
Suka dinga cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama zukatansu ba akwai toshiya a ciki daga abin da yake kiransu zuwa gare shi, sannan kuma akwai nauyi a cikin kunnuwansu, ba sa jin abin da yake faɗa. Kuma suka ce tsakaninsu da shi akwai wani hijabi a cikin addini, wato akwai wani mai tsarewa a cikin addini. Don haka ya je ya aiki kan addininsa, su ma za su yi aiki kan nasu addinin.
فاعمل إننا عاملون.
Suka ce wato kowannensu suka dinga cewa shi mutum ne kamar su sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce to sai ku je ku yi aiki akan halinku, kuma za mu yi aiki bisa halinmu.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ce ni hakika dai lamarin ni mutum ne kamar ku a cikin zuba wato ƙirata, amma bambanci na da ku shine ana wahayi zuwa gare ni da cewa Allah ku da ya dace ku bauta masa Allah ne guda ɗaya, sai ku yi wato gaggauci abin da yake na neman tsira.
فاستقيموا إليه واستغفروه.
Ku daidaitu zuwa addinin Allah sannan ku nemi gafararsa.
وويل للمشركين.
Kai ya tabbatar mushrikai.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Su ne waɗanda ba sa ba da zakka sannan suke kafircewa da ranar lahira.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, ladan su da ba abin yankewa ba ya tabbata a gare su.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا.
Hakika ko kuna kafircewa da Allah da ya halicci ƙasa a cikin gwargwadon kwanaki 2, sannan kuma ya yi sama wato gwargwadon kwanaki guda 2, sannan kuma kuna sanya musu abokan tarayya.
ذلك رب العالمين.
To mai wannan halittar shine Allah ubangijin talikai.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
To bayan Allah ya samar da sammai da ƙasai da cikin misalin kwanaki guda 4, to kuma sai ya sanya duwatsu a cikin ƙasar masu tabbatarwa don kada su bari ta don karkacewa da ma'abotanta, sannan kuma ya sanya albarka a cikinta, ya kaddara abin da yake na abinci da abin sha a cikinta, sannan kuma ya gwargwada abin da yake na abincin mutane da dabbobi a cikinta a cikin muƙidanin kwanaki guda 4 wanda suka zama daidaita ga masu yin tambayo a cikinsu.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وكرها قالتا أتينا طائعين.
Sannan Allah ya nufi zuwa sama lokacin babu komai a sama sai hayaƙi, sai ce da sama ku zo ku samu zuwa gare ni da umarnina, wato a bisa biyayya gare ni ko kuma a bisa tilashinku. Suka ce Ubangiji mun zo a bisa biyayya zuwa gare ka.
فقضيهن 7 سماوات في يومين وأوحي في كل السماء أمرها.
Sai Allah ya hukunta su a cikin kwanaki guda 2, a cikin wato kwanaki guda 2 daidai, sannan kuma ya yi wahayi ya umarni a dukkanin ƙasa da sama da abin da za ta kunsa da abin da yake buƙatar ta samu a ciki, to ya zama duk ta tattarar da shi.
وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
Muka yi wa saman duniya ado da taurari da wanda muka ba da su don kariya ga shaidanu wanda suke shiga sama da neman satanci.
ذلك تقدير العزيز العليم.
To fa wannan gwargwadawa ne na Allah mabuwayi masani da halittar nan tasa.
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
In sun bijire ya sallallahu alaihi wasallama, to ka ce da su ni ne muku gargaɗi da abin da yake na daga tsawon nan da ta samu mutanen Adawa da kuma Samudawa.
إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله.
Lokacin da manzanninsu suka zo musu gabansu da bayansu, suka ce da su kar ku bauta wa kowa sai Allah.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai suka ce to ai Ubangiji bai so a bauta masa ba, da Allah ya so a bauta masa ba zai aiko ku mutane suke cewa da annabawan, sai ya aiko mala'iku ya zama su ne za su kira su zuwa Ubangiji.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
To su ku Adawa sun kasance suna cewa wato waye fi su tsananin ƙarfi daga halittar da Allah ya yi. Da haka zai zama sun ruɗu da wannan ƙarfin nasu, suna ganin wannan ƙarfin nasu zai hana Allah ya halakar da su.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce ba su gani ba ne cewa sarkin da ya halicce su shine wanda yake mafi tsananin ƙarfi da gare su, sannan su yi musu kasancewa suna butulcewa da ayoyin Ubangijin nan.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Sai muka aiko musu da iska wato mai amo da tsananin sauti a cikinsu, wanda babu ruwa tare da ita, a cikin kwanaki na nahisa, wato kwanakin bala'i, aka dinga kwarara wannan bakar azaba a kansu, wannan iska a kansu, don mu ɗanɗana musu azabar kunyata a cikin duniya.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Amma wallahi azabar lahira ta fi kunyatawa a gare su daga wannan azaba ta duniya, sannan ba za a taimake su a hana musu azabar Allah a sanda yake musu azabar ba.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم الصاعقة صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Amma Samudawa mun shirye su, mun zaɓa musu abin da yake na shiriya, amma sai suka zaɓi abin da yake na kafirci akan shiriya. Sai muka kama su da tsawa ta kunyata wadda Allah ya halakar da su da ita. Ba su kasance suna iya aikata abin da yake kyakkyawa ba, ko kuma su ɓuya sanda Allah zai musu wannan azaba.
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Muka tserar da waɗanda suka ba da gaskiya, su kasance suna tsoron Ubangiji.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Amma taron da muke tashin magautan Ubangiji ana kora su zuwa wuta.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Har sai lokacin da suka je mata, sai ya zama wato kunnuwansu suka yi shaida da abin da suke aikatawa a duniya da su, idanunansu ma da fatunsu suka yi shaida da abin da suke aikatawa da su na kafirci a gaban Ubangiji.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Suka dinga cewa da fatunsu, don me fatun nan za su yi musu muguwar shaida a gaban Ubangiji a ran alkiyama?
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Sai fatun suka ce, da fatun da kuma idandunan da kunnuwan suka ce, ba mu ne muka yi magana ba, ai Allah da yake sanya kowa ya yi magana shi yasa muka yi magana akan yau.
وهو خلقكم أول مرة.
Shi ne wanda ya halicce ku a farkon lokaci.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Ku kasance za ku iya ɓuya ku hana kunnuwanku da idanunanku da fatunku su yi muku shaida gaban Ubangiji ba. In ya ba su umarni yi za su, ba za ku iya hana su ba.
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Sai dai kun yi zaton cewa Allah baya sanin yawanci daga abin da kuke aikatawa.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين.
To wannan shine zaton ku wanda ya zama kuka dinga munan zato ga Ubangijinku, kuka waye gari daga cikin tababbu masu hasara.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
Idan suka yi juriya kan azaba, to dai in sun jure din ma wuta dai ita ce makomarsu.
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
In kuma da za su nemi wato a zarge su, Allah ya ce ba zai zarge su ba, domin wanda aka zarga to so ake yi ya gyara kuskurensa. Soyayya ita take kawo zargi. Duk mutumin da kake son sa, kake son ci gaba da mu'amala da shi, in yi maka wani abin da ya sosa maka, to ba za ka bar abin a ranka ba. Za ka ce masa, wane, lokaci kaza kayi kaza kayi kaza, ban ji daɗi ba, don ya gyara. To akwai ƙauna, akwai soyayya kenan. Amma daga lokacin da mutum zai dinga yi maka abubuwa, kana haɗiyewa, kana haɗiyewa, kana haɗiyewa, to ƙullatarsa kake yi. Sanda duk aka samu dama a rama, abin ba zai yi kyau ba. To haka Ubangiji yake. Shi ne suke cewa idza dhahaba al-itabu falaysa wuddun wa yabqa al-wuddu ma baqiya al-itabu. In dai wanda yake a masoyinka, in kai masa ba daidai ba, zai kira ka ya ce maka abu kaza da aka yi ban ji daɗi ba, haka yake, to akwai soyayya. Idan ko zargi ya ƙare, to soyayya ma ta ƙare. To shine Allah yake cewa ba zai zarge su ba a ran lahira, balle su yi masa wani uzuri, don wataƙila ma su samu rahama ta kan wani. Na'am.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ina daga ayoyin Allah wato dare da rana, da kuma ita ranar da watan.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Kar ku yi sajada ga rana, kar ku yi sajada ga wata.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه.
Sai dai ku yi sajada ga Allah da ya halicce su, in dai kun kasance shi kuke bautawa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Amma idan ku kai girman kai ga barin bautawa da sajada ga Allah subhanahu wata'ala, to ku sani fa waɗanda ke fadar Allah na mala'iku suna nan suna tasbihi a gare shi babu dare babu rana, sannan ba sa gajiyawa a cikin tasbihi a gare shi.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Yana daga ayoyin Allah cewa kana ganin ƙasa busasshiya babu tsiri a cikinta.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Amma da zaran Allah ya saukar da ruwa cikinta, sai kaga ta motsu, sai ta girgiza, sai ko ta karu.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Wallahi wanda ya raya ƙasan nan da da ba komai a kanta na tsiri, kuma sannan sai ruwa ya shiga cikinta, sai ta karu, sai ta fito da tsiri, to haka zai raya matattu. Daga sanda aka ce lokacin tashi ya yi, zai umarni kowa ya tashi da kabarinsa.
إنه على كل شيء قدير.
Wallahi ga Allah mai iko ne shi kan komai.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Wallahi waɗanda suke kangarewa cikin ayoyinmu, suke ƙaryata Alƙur'ani, ba za su iya ɓuya a garinmu ba, a gare mu ba Ubangiji. Allah ya ce ba za su iya ɓoye masa ba, sai ya kamo su kuma sai ya musu sakamako.
أفمن يلقي في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Yanzu wanda ake jefawa a cikin wuta shine yafi alkhairi, ko wanda zai zo Allah yana amintacce ran alkiyama shine yafi wanda zai zo Allah yana amintacce?
اعملوا ما شئتم.
Kowa ya aikata abin da ya ga dama.
إنه بما تعملون بصير.
Wallahi Allah yana ne yana ganin abin da kowa yake aikatawa. Ban tsoro da Ubangiji ke wannan.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم.
Wallahi waɗanda suka ƙaryata da Alƙur'ani lokacin da ya zo musu.
وإنه لكتاب عزيز.
Wallahi shi Alƙur'ani littafi ne mai girma.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Wasa ba ya zo masa ta gabansa ko kuma ta bayansa.
تنزيل من حكيم حميد.
Saukowa ne daga Allah mai hikima abin godewa cikin bayansa.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ake faɗa maka ɗin nan na ƙaryata ka da ake yi da baƙaƙen maganganu da ake gaya maka, ba kan ka suka fara ba. An gaya wa annabawa da manzanni wanda Allah ya aiko su kafin zuwanka.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Amma wallahi Ubangijinka ma'abocin gafara ne ga masu imani da shi, sannan mai hukuma ne ga kafirai waɗanda suke gaya wa annabawa miyagun maganganu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Da mun sanya Alƙur'ani, mun sanya Ƙur'ani ya zo gobawa ne, inda a ce ba da Larabci muka saukar da shi ba, da wani harshe ne daban muka ba da Alƙur'ani, sai su dinga cewa to me yasa littafin ba a rarrabe ayoyinsa an sauko da shi da harshe wanda yake mai bayyananne ma'ana ba, wanda shi ne harshen Larabci?
أعجمي وعربي.
Sai dinga cewa yaya annabi Balarabe kuma Alƙur'ani gobawa wanda ba Balarabe ba? Da haka za su dinga faɗa inda ba da Larabci aka Alƙur'anin ba.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Ne lalle shi Alƙur'ani shiriya ne shi, waraka ne ga waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Kuma waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah, to akwai toshiya a cikin kunnuwansu, sannan kuma akwai makanta a cikin idonsu, ba za su iya ganin Alƙur'ani ganin karɓa ba.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Mutanen ka ne ake kiransu da guri mai nisa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura, sai aka dinga saɓani a cikinta, ya zama sun yadda da wani kuma sun karyata wani abin da ke cikinta.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Ba dan kalma da ta gabata ba daga Ubangijinka na jinkirta azaba har sai ran tashin alkiyama, to da Allah ya gaggauta hukunci tsakaninsu tun a duniya a cikin abin da suke saɓani a kansa din.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Wallahi su sun tabbata a cikin kokonto cikin Alkur'ani, kokonton da yake kai su zuwa tuhuma ga Ubangiji.
من عمل صالحا فلنفسه.
Wanda ya aikata aiki kyakkyawa, to sakamakon kyakkyawan nan fa a kansa yake.
ومن أساء فعليها.
Wanda kuma duk ya munana aiki, shi ma sakamakon munana wannan nasa ne.
وما ربك بظلام للعبيد.
Ubangijinka bai kasance mai zalunci ga bayi ba.